أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a daidai wani lokaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a a cikin wannan shiri namu na fasara huɗubar harami, wanda a halin yanzu ladaninmu na biyu, Fadilatul Mu'azzin Hussein Hassan Shahata, yake ƙoƙarin karkare mana da kammala kiran sallah a daidai lokaci, yayin da kuma tuni Fadilatul Sheikh Dr. Abdullah Ibn Awad Al-Juhani ya riga da ya hau mambari domin jiran wannan khutba da zai gabatar mana guda biyu insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ba malam tawfiqi, Allah datar da shi, Allah ya saita harshensa zuwa ga abin da ke shine mai alkhairi a gare mu da kuma abin da zai amfana da mu a duniya da kuma lahira.
إن الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna kuma neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan aikinmu. Dukkan wanda Allah ya shirya da shi ba da mai batarwa a gare shi, wanda kuma ya batar ba da mai shiryarwa a gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiyar cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida cewa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne.
وأشهد أن بلغ وأدى
Ya isar da manzanci, ya sauke amana da aka ɗora masa, ya yi ma al'umma nasiha, ya yi jihadi a wajen ɗaukar kalmar Allah matuƙar jihadi. Tsira da amincin Allah da albarka su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ta kiyama.
أما بعد، فاتقوا الله
Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku musulmai.
فإن تقوى
Lallai jin tsoron Allah shine babban abin da ake samu, kuma da'a ita ce babban matsayi. Ina hore ku da ruɗuwa da wannan rayuwar ta duniya. Lallai hakika wasu mutane sun ruɗu da ita kafin ku, ta kai su zuwa ga kaskancin taɓewa. Ku sani cewa ku yi aiki saboda wata rana wadda za ku samu sakamako a wajen Ubangiji, a ran da za a saka ma kowace rai abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Kuma ku sani cewa lallai Ubangiji ya yi hukuncin da ba wanda zai iya mai da shi. Duk wanda ya so wani wanda ba Allah ba, zai mai azaba da wancan abun ba makawa. Wanda kuma ya ji tsoron wancan, za a ɗora shi a kansa. Wanda ya shagaltu da wani abu kuma, to zai shagala ta tabbata kan wancan abun. Wanda kuma ya fifita wani abu koma bayan Allah, Allah ba zai mai albarka gare shi ba. Wanda ya da wani abu koma bayan yardar Allah, to Allah ko zai fushi da shi ba makawa. Ya ku al'ummar musulunci, yana daga cikin abin da yake wajibi ga wani bawa akan wannan rayuwar tamu ta duniya na haƙoƙa, wasu haƙoƙa ne guda biyu masu girma waɗanda ba za su iya rabuwa da ɗan adam ba har iya tsawon rayuwarsa, ko da bayan mutuwarsa ne ba. Waɗannan su ne abin da ake nufi da nuna cewa ihsani da ihsani da kyautatawa da kyautatawa. Da haƙƙi na farko shine haƙƙin ubangijinsa mai azurta shi, mai jibintar lamarinsa, tabaraka wa ta'ala. Domin haƙiƙa ya wajabta, ya samar da kai a lokacin da babu kai, ya halicce ka, ya inganta halittarka, ya sauƙaƙe maka abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya saboda kai. Don haka ya zama wajibi ga bawa a wannan lokacin ya kaɗaita Allah ta'ala da ibada wanda babu wani sai shi, kuma da iman da shi da manzanninsa, tsira da aminci Allah su tabbata gare su. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin iyaye. Babu wani haƙƙin da ya cancanta ga bawa mai hankali ya yi ƙoƙarin kiyayewa bayan haƙƙin iyaye. Allah ta'ala na cewa ka bauta wa Allah ta'ala, kar ka mai shirka, kuma iyayenka guda biyu ka kyauta musu. Lalle haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni a kyauta ma iyaye guda biyu, shine yin nagarta a gare su. Hakanan sunna ingantacciya mai tsarki ta gabatar da ɓangaren haƙƙin uwa akan wani haƙƙin da ba nata ba.
Ya zo a hadisi sahihi wanda ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ya fi cancanta in kyauta ma, sai ya ce mahaifiyarka. Ce sannan waye? Yace sannan mahaifiyarka. Yace sannan kuma sannan waye? Yace sannan kuma babanka. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito na hadisi. Lalle haƙiƙa an fifita mahaifiya saboda ta ɗauki nauyinsa da ɗaukan nauyi mai yawa kuma mai tsanani, ta kai matuƙa a wajen yin tarbiyya, ta hana kanta bacci saboda kula da shi. Don haka ta hana kanta dukkanin abubuwa na sha'awa saboda kula da kai. Ta gabatar da kanka akan dukkanin halin da take ciki saboda tana nan farin cikin ka, in ta ga farin cikin ka shine farin cikin ta. In ta ganka cikin bakin ciki, to ita ma tana cikin bakin ciki. In ba ka da lafiya, ita ma ba ta da lafiya. Idan kuma ka samu kanka cikin damuwa, to ta fi ka damuwa, kamar ita ce mai cikin damuwar. Idan aka jarabce ka, sai ta kamar ita aka jarabta. Hakanan har al'amarin ka ya cika. Duk wannan yana kasancewa ne janibin uwa, shi yasa aka fara gabatar da ita a wajen kyautata zamantakewa da kuma kyautata abokantaka da mu'amala. Da haka uwa, ita uwa tana da runki uku na abin da baba yake da shi. A ya zo daga hadisin Ummul Mu'minin, Allah ta'ala ƙara mata yadda, take cewa waɗansu mutane guda biyu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi yin biyayya ga iyayensu akan waɗanda suke cikin wannan al'ummar ɗin, Usman bin Affan da kuma Harisa ibn Nu'man. Amma Usman ya kasance yana cewa ban taɓa kallon mahaifiyata da wani abu bayan na musulunta, domin shi kuma Harisa yana ɗauko kan mahaifiyarsa ya riƙe ya dinga ba ta abin tana ci, bai taɓa kuma yin abin da ke saba mata ba. Bayan wannan zai fita daga wajenta sai ya tambayi wanda ke wajenta cewa menene ko mahaifiyata ta fita. Hakanan Ibn Sirin ya kasance idan zai magana da mahaifiyarsa, wanda bai san shi ba sai tsammanin mamar lafiya ne, ko kuma wani mutum ne wanda yake yin magana a hankali ƙasa-ƙasa saboda kaiwa gaya akan wannan al'amarin nasa. Hakanan ya zama cewa shi kuma baba an haɗa shi da kyautatawa da kuma yin abin da ke mai kyau, saboda dalilin shi ne ko fara dalilin kawo ka duniya, da haka ya sha wahala wajen tarbiyyarka da ciyar da kai da kuma ciyar da kai da kula da lamarinka. Ya zo daga hadisi Abdullah bin Amr, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yardar Allah tana tare yardar baba, haka nan fushin Allah yana da tare fushin baba. Ibn Hibban a cikin sahih sai rawaito hadisi. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mahaifi shine ƙofar tsakiya ta aljanna, da haka ka kiyaye wannan ƙofar ko kuma ka wulaƙanta ta. Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito hadisi da Ahmad, lafazin hadisin nashi ne. Mai hankali ya san haƙƙin wanda yake taimaka masa kuma ke ƙoƙarin biya masa wannan haƙƙin nasa. Shi kuma jahili shine wanda bai san ni'imar da wanda yake da alaƙar shi masa ba, musamman idan aka haɗa wannan abin da ya haɗa jahilci da kuma ya haɗa da mummunan ɗabi'a, sai ka ga wannan abin ya shiga cikin mummunan ɗabi'a da kuma mummunan makoma. Ya ku bayin Allah, lalle yin biyayya ɗa'a ce ga Allah, kuma albarka ce daga ɗan adam, kuma dalili ne na hanya amsa masa addu'arsa da yalwar arziki da kuma dogon rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa kuma a girmama masa kwanakinsa, to ya sada zumuncinsa. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaita wannan hadisi. Lalle biyayya ga iyaye yana daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki, kuma dalili ne akan falala da kamala. Kuma wanda yake kusanci ga Allah shine wanda yake da biyayya ga iyayensa, kuma kusanci ga mutane, kusanci kuma ga aljanna. Da haka kai mai biyayya ga iyaye, ka sani cewa duk yanda ka kai biyayyarka wajen taimaka masu, to ba za ka iya sauke haƙƙin godiya gare su ba. Wani mutum ya zo ya gaya masa sahabin nan mai girma Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ƙara masa yadda, yake cewa na ɗauki mahaifiyata a kan garin bayana daga Khurasana har na zo ne gama aikin hajji da ita, kana ganin cewa na biya mata haƙƙinta? Ya ce wallahi a'a, ko da ko numfashi ɗaya daga numfashin da take baka biya ba. Da haka musulmi ya yi taka tsantsan wajen saba ma iyayensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa Allah kifar da mutumin da ya tarar da iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu. Allah kifar da hancin mutumin da ya tarar da iyayensa guda biyu ko guda ɗaya amma bai samu shiga aljanna dalilinsu ba. Da haka mai saba ma iyaye alama ce ta tsinuwa da kuma taɓewa. Mai saba ma iyaye yana nesa daga Allah, nesa da mutane, nesa kuma daga aljanna, kusa da wuta kuma. Malamai ma'abota ilimi suna cewa dukkan wani zunubi wanda aka jinkirta ukubarta saboda Allah har sai zuwa kuma kiyama, to wannan ba kowa ba ne aka jinkirta masa wannan ukubar ba, sai dai wanda yayi ma abin da yake ba daidai ba. Amma wanda yake ma iyaye ba daidai ba, to tun a nan duniya shi ko ake gaggauta masa wannan ukuba tasa. Ku ji tsoron Allah, ku gabatar da soyayyar iyaye akan soyayyar ku da kuma soyayyar ƴaƴanku da matanku. Za ku rabauta, za ku kuma samu tsira. Allah ya rahama tabaraka wa ta'ala ga wani uba wanda ya yi ma ɗansa wa'azi akan biyayya gare shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala ta Ubangijinka yayi hukunci da cewa kar ka bauta kowa sai shi, kuma iyaye guda biyu ka kyauta masu. Idan girma ya kai su kana tare da su ko ɗaya daga cikin su ko dukkanin su, kar ka faɗa masu mummunan magana, kar ka musu tsawa, ka faɗa masu magana mai girma, kuma ka sauƙaƙa masu hanya ta tausayi da fuka-fukin tausayinka, kana mai cewa ya Ubangiji kai masu rahama kamar da suka tausaya ina ƙarami. Ku faɗi wannan magana kuma ku siffanta da Ubangijinku ya faɗa, rabbi irhamhuma, ya Ubangiji kai masu rahama kamar da suka tausaya ina ƙarami. Ya Ubangiji kai masu rahama kamar da suka mun hidima ina ƙarami. Allah kai masu rahama kamar da suka yi mun hidima ina ƙarami. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da ni da ku a wajen biyayya ga iyayenmu maza da mata, kuma ya azurta mu da ikhlasi a maganar mu da aikin mu. Lalle hakika shi mai ji ne, mai amsawa ne. Allah mun albarka nan nuku a cikin Alƙur'ani mai girma, ya amfani da ni da ku da abin da ke cikin sa na ayoyi da kuma ambato mai girma. Na faɗi magana da kuke ji, ina mai godiya ga Allah akan falalar da ya muna da neman kuma gafararsa da ni da ku da mumine maza da mumine mata akan dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafararsa, lalle hakika shi mai gafara ne, mai jin kai ne.
الحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Ubangin talikai, salati taslimi su ƙara tabbata ga shiryen annabin nan, annabin Muhammad da kuma iyalan gidansa da sahabbansa ma'abota falala da kuma karama. Salati taslimi mai yawa gare shi. Bayan haka ina muku wasiciya ku bayan Allah da jin tsoron Allah, ko sani kuma Allah muku rahama cewa lalle Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana hanyoyin alkhairi. Duk wanda iyayensa suka mutu ko ɗaya daga cikinsu ya mutu, to lalle hakika akwai abin da ya rage mai na biya ga iyayensa kuwa wajen yi musu addu'a da nema musu gafara Allah da kuma taimaka ma 'yan uwansu da girmama abokansu da sada zumuncin da suka bari, wanda babu wani zumuncin da ya rage maka sai ta hanyar su. Hakanan kuma idan bawa ya sani cewa lalle akan iyaye guda biyu ko ɗaya daga cikinsu na bashi na azumi, to ɗa ya biya musu da wannan bashin. Hakanan kuma idan kuma ba su yi aikin hajji ba, ka yi ƙoƙarin kai masu kai ta hanyar ne ake biya ma iyaye bukatunsu ta hanyar Allah subhanahu wataala bayan mutuwarsu. Haka nan kuma ake ƙara lada akan abin da suka bari. Babu abin da yake lada akan wannan sai dai wannan hanyar. Ya ku bayin Allah, Ubangiji hakika ya umarce mu da yin salati taslimi ga annabinsa. Ya faɗi wannan magana mai girma cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Ya kuma suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Haka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka ambace ni a kusa da shi bai mun salati ba, to ya mun salati, domin wanda ya mun salati guda ɗaya Allah ta'ala zai mai guda 10. Allah ƙara salati taslimi ga bawanka ko manzanka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yi da khalifofin nasa guda huɗu shiryayyu, wannan shugabannin shari'a wanda suka tafi da rayuwarsu akan hannun kuma akan suka adalci, Abubakar da Umar da Usman da Ali da kuma sauran sahabbai gabaki ɗayansu da iyalan gidansa tsarkakakku da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya ya zuwa kiyama.
Allah ka yarda da mu da su a cikin yardarka da falalarka da jagorancinka. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu. Allah ka gyara mana shugabanninmu da masu kula da al'amarinmu. Allah ya karfafe jagoranmu da kuma mai kula da lamarinmu. Allah ka datar da shi da shiryarka, sanya aikinsa a cikin yardarka. Allah ka datar da shi da yarimansa ga abin da kake so kuma kai da shi. Allah ka riko da markwaɗar kawunansu ga abin da ke shi ne albir da kuma taqwa. Allah ka datar da dukkanin jagoran musulmi da hanyar da aikin littafinka da kuma tabbatar da shari'arka da bin shari'ar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai ne Allah wanda babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai kai, kai ne mawadaci, mu ne mabukata gare ka. Allah kai ne mawadaci, mu ne mabukata gare ka. Allah kai ne mawadaci, mu ne mabukata. Saukan muna da mamakon ruwa da gare ka. Allah karka yanke muna ruwa. Allah ka shayar da mu, ka shayar da mu ya Allah. Allah ka shayar da mu. Allah ka shayar da mu. Allah ya Ubangiji, muna neman gafara ka, kai ne mai gafara. Ka saukan muna da mamakon ruwa daga sama. Ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah yana umarni da adalci da kyautawa da kuma kusantar ma'abota kusanci, yana hana kuma alfasha da almunkar da kuma abun ki. Yana muku wa'azi akan wannan, wala Allah za ku wa'azu. Ku ambaci Allah mai girma zai ambace ku, ku gode masa akan ni'imominsa sai ya ƙara muku. Lalle hakika ambatan Allah shine abu mai girma. Lalle hakika Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani ya tsaya da wannan kuɗuba ta sami albarka, wadda ya mana magana akan biyayya ga iyaye da kuma kyautata musu, wanda wannan kuɗuba ta malam shakundum ce akan abin da shafi haƙƙin iyaye, ba ta ma buƙatar dogon sharhi saboda abubuwan duka a fili suke. Biyayya ga iyaye shine nagarta, shine kuma zaman lafiya, shine abin da Allah ta'ala yake so mu yi, kuma abin da Allah ta'ala baya so mu yi shine mu kauce masa. Lalle ya ku bayin Allah, bin iyaye bin Allah ne, musamman mahaifiya da malam ya kawo mana ayoyi da hadisai akan lamarinsu. Wajibi ne mu yi biyayya gare su, mu mutunta iyayenmu domin mu muwa mu samu lada a wajen Allah, kamar yadda kuma malam ya faɗa, kama tudinu tudan, kamar yadda kai kuma haka za a maka. In kai ma iyayenka addu'a, ƴaƴanka za su maka addu'a. In kai ma iyayenka alkhairi, ƴaƴanka za su maka alkhairi. In kai ma iyayenka abin kirki, ƴaƴanka kai ma za su maka abin kirki. Da haka mu mutunta iyayenmu. Duk wanda Allah ba mu iyayensa ba ƙaramin falala bace, ba ƙaramin baiwa bace. Wanda kuma ya tozarta da iyayensa, shi ma Allah ta'ala zai tozartar da shi, iyayensa kuma su wulakantar da shi. Don haka ba daidai ba ne mutum yana jin daɗi amma iyayensa suna shan wahala. Ku mutunta iyaye, Allah ta'ala yana so a mutunta shi su saboda haƙƙinsu a haɗe yake da haƙƙin Allah. Haƙƙoƙa ne guda biyu kamar da malam ya faɗa masu girma, da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin iyaye. Haƙƙoƙa ne masu girma waɗanda ake buƙatar a mutunta su, a girmama su. Kar ɗan adam ya wulaƙanta da wannan haƙƙi, Allah ta'ala shi ma zai wulaƙanta da shi kuma ya tozartar da lamarinsa. A nan za mu dakata da wannan fassara ta wannan huɗuba ta wannan sati da malam ya gabatar mana. A madadin fadilata Sheikh Dr. Abdullah Al-Juhani Ibn Awad Al-Juhani, ni ne na fassara na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusman nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.